إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'du, bayan haka 'yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na masoya Ahlul Baiti, inda muke karanta tarihin Ahlul Baiti, muke faɗin asalinsu da falalarsu da ɗaukakarsu da bajintarsu da gudunmuwar da suka bai ga addinin Allah da yadda ya wajaba mu so su da haƙoƙansu a kanmu. A cikin shiri na farko mun yi magana bambanci tsakanin alu da ahlu, watan alu Muhammadin da Ahlul Baiti, ya ake amfani da kowannensu, ya ake wannan idafa da yadda Ƙur'ani ya yi amfani da kowannensu. Kuma a cikin wannan shirin na farko mun yi bayani cewa Ahlul Baiti su ne Banu Hashim, wasu na ƙara da Banul Muttalib, sannan da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Banu Hashim da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma suna ƙara da Banul Muttalib. A cikin shirin na biyu mun yi bayanin cewa ya aka yi Banul Muttalib suka shigo ciki. Banul Muttalib sun shigo ciki ta hanyar wani hadisi da muka faɗi na cikin Sahih Bukhari. A cikin shiri na uku mun yi bayani game da dalilan da ke nuna cewa matan Annabi cikin Ahlul Baiti suke daga cikin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A shiri na huɗu mun yi magana game da falalar Ahlul Baiti umuman. A me yasa muke shiri game da Ahlul Baiti? Me yasa ya wajaba ka saurara idan ana magana, ko ya kamata ka saurara idan ana magana game da Ahlul Baiti? A cikin shiri na biyar muka ɗauki Sayyidina Hamza, muka yi magana a kan shi da falala ta da ɗaukaka ta da rayuwar shi kafin musulunci, da irin gudunmuwar da ya bai a addini bayan ya shigo, da irin bajintar da ya yi da jarumtar da ya yi a yaƙin Badar, da kuma yadda ya yi shahada a yaƙin Uhudu, da kuma yadda wanda ya kashe shi ya dawo ya yi nadama, shine Wahshi. A cikin shiri na shida mun yi magana game da rayuwar Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib, kuma muka nuna irin haiba da yake da shi, da irin kwarjini da yake da shi, da irin da ya rayuwar Makka, da yadda aka kama shi cikin Asra Badrin a lokacin da aka yaƙin Badar, ya fito cikin mushrikai, da kuma yadda muhawarar da suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam na azamai kuɗin fansa ko kada a yi, da ayar da Allah ya sauka suwa ta Qur'ani game da haka, da kuma yadda Allah ya albarkaci rayuwa ta a cikin musulunci, da kuma yadda manya-manyan sahabbai suke girmama shi domin matsayin baffa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A shiri na bakwai mun yi magana game da rayuwar Sayyidina Ali bin Abi Talib, da yadda aka yi taso gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kafin annabci ma, da yadda ya kasance shine na farko cikin yara da suka anshi musulunci, da irin ƙoƙarin da ya yi har zuwa lokacin khilafa ta da shahadar da Allah ya azurta shi da ita. A shiri na takwas mun yi magana game da Sayyidatuna Fatima, babba yar babba, da kuma alakarta da gidan Ahlul Baiti, da kuma zamanta diyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da irin haƙurin da ta yi a gidan miji, da irin kuma abubuwan koyi a cikin rayuwarta radiyallahu anha wa ardaha. A cikin shiri na tara mun yi magana game da rayuwar Sayyidina Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib da haihuwar shi da yadda Annabi ya sami shi suna. Mun yi magana game da rayuwar shi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam da falalolin shi, da yadda Annabi ke zuwa ya kai mishi ziyara gidan Sayyidatuna Fatima, Allah ya kara mata yadda, sannan da yadda ya yi bai wa mahaifin shi shawara game da abin da ya shafi rashin fahimta da suka samu da shi da Sayyidina Muawiya, Allah ya kara mai yadda, da kuma yadda mulki ya dawo ga hannun shi, yadda ya yi ƙoƙari ya kasance an sulhunta tsakanin rundunar shi da rundunar Sayyidina Muawiya, Allah ya ƙara yadda da shi. Wannan shine shiri na 10, kuma za mu yi magana game Sayyidina Al-Husainu bin Ali bin Abi Talib. Sayyidina Al-Husain ana mai kunya da Abu Abdullahi. Lokacin da muka yi shiri game da Sayyidina Al-Hassan mun ce ana mai kunya da Abu Muhammad, shi kuma Sayyidina Al-Husain ana mai kunya da Abu Abdullahi Al-Husain bin Ali bin Abi Talib. Yanzu shi ma tun lokacin da muka yi magana game da Sayyidina Hamza, kowanne muka ɗauko za mu kai nasaba ta ga Hashim ko Abdul Manaf. Non ana ce musu Banu Hashim ne. Me alaƙa kowanne daga Hamza? Mun faɗi Hamza bin Abdul Muttalib bin Hashim, don haka shi direct ne daga baba ɗaya tsakanin da shi. Mun ɗauko Al-Abbas, mun ce Al-Abbas bin Abdul Muttalib bin Hashim. Mun ɗauko shi ma Ali bin Abi Talib muka jingina shi har zuwa ga Hashim. Mun ɗauko ita ma na Fatima muka jingina ta har zuwa ga Hashim. Mun ɗauko shi ma Al-Hasan bin Ali Muka jingina shi zuwa ga Hashim. Shi ma Al-Hussein suna ne Al-Hussein ibn Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf. Da haka shi ma jikan Hashim ne da ake ce musu Banu Hashim, jikan Abdul Manaf ne. Husaini dan Ali dan Abi Talib dan Abdul Muttalib dan Hashim dan Abdul Manaf. Ta gefen mahaifiya ta kuma Husaini dan Nana Fatima diyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan Abdullahi dan Abdul Muttalib dan Hashim dan Abdul Manaf. Don haka shi ma kamar da sauran Ahlul Baiti da muka faɗi, shi ma nasaba ta tana jinginewa ne ta kowane gefe, tana jinginewa ne zuwa ga Hashim. Kuma daga shi sai Hassan su adda wannan cewa mahaifiyarsu kowanne tana jinginewa ne zuwa ga Hashim. Don haka Banu Hashim ne gaba da baya. Kamar yadda muka faɗi lokacin Al-Hassan, shi ma Husaini Annabi sallallahu alaihi yana son shi. An haifi Husaini a Sha'ban shekara ta 4 bayan hijira. Mun ce an haifi Al-Hassan a Ramadan shekara ta 3 bayan hijira. Don haka shi Al-Husain an haife shi shi kuma bayan Al-Hassan da wata 11 kenan. A tsakiyar Ramadan aka haifi Al-Hassan, shi kuma Al-Husain a Sha'ban watan wata 11, abin da tsakanin su tsarki ɗaya. Ya shahara a wajen Hausawa cewa Hassan da Hussein tawaye ne, ba tagwaye ba ne, mabiyi da mabiyi ne dai sunansu ya zo haka ake ce musu Alhassanu da Alhusainu, saboda son da mutane ke wa Ahlul Baiti, mutanenmu saboda son da suke wa Hausawa da suke wa Ahlul Baiti, ya haifar mutum tawaye kawai sunansu Alhassan da Alhusaini. Wannan yana da kyau, bai da illa ka samu 'ya'yanka suna Alhassan da Alhusaini. To amma ko mutum ɗaya kawai aka haifa, ana iya samu sunan ɗanka Alhassanu ko sunan ɗanka Alhusainu. Jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, daban-daban aka haife su, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan Alhassanu, ya samu wannan Alhusainu. Bayan an haifi Alhusainu an kawo shi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mai kiran sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai kiran sallah, ya mai addu'a, shi ma ya murna da haihuwar shi kamar da ya murna da haihuwar Alhassanu bin Ali bin Abi Talib. Al-Husainu shine ƙarami, bai girma tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da yawa, shekara 6 yayi a rayuwa Annabi ya rasu. Don an haifi shekara ta 4, Annabi ya rasu shekara ta 11, farkon shekara ta 11. Shi kuma an haife kusan ƙarshe ko kuma sashe na ƙarshe na shekara ta 4, wanda an haifi a Sha'aban ne, 4 ko 5 ga watan Sha'aban. Shi kuma Annabi ya rasu 12 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 11 bayan hijira. Shi kuma an haife shekara ta 4 bayan hijira. Amma da Alhassan da Alhussein tare suka taso gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A wancan shirin mun faɗi hadisin da suka zo suna faɗuwa suna tashi, Annabi ya gani su yana huɗuba, sai ya ba huɗuba ya je ya ɗauko su ya aza su bisa mimbari, sai ya ce sadaqallah innama amwalukum wa auladukum fitna ra'aitu hadhani ya'thurani wa yaqumani falam asbir alaihima. Ya ce Allah ya yi gaskiya, Annabi na cikin huɗuba ya ga ne suna suwa suna faɗuwa suna tashi, ya ɗauko su ya aza su bisa mimbari, ya ce Allah ya yi gaskiya da ya ce haƙiƙa dukiyoyinku da 'ya'yanku fitina ne. Na ga wa'annan guda biyu suna faɗuwa suna tashi, na kasa haƙuri sai da na ɗauko su na aza su tare da ni. Wata ran Alhassan ko Alhussein, Annabi sassa yana sallah ya zo ya haye bayan shi, Annabi sassan ya daɗe bai ɗago daga sujuda ba, ya daɗe bai ɗago daga sujuda ba, sai da wasu sahabbai suka ɗago suka ga Annabi bai ɗago ba suka koma. Bayan an gama sallah Annabi ya ce ba wani abu ya auku cikin sallah ba, inna ibni hadha tahalani, wannan ɗan nawa ya mai san abin hawa, shine yar tahalani, ya mai sai ne rahila, ya ga na yi sujuda kawai ya zo ya haye, ya mai san abin hawa, ni kuma ni yi kyamar in taso bai gama abin da yake ba, don haka ina jin tsoron in taso ya kasance bai gama abin da yake ba. Wata Sayyidina Hussein yana kuka, Annabi sai ce mana Fadima kukan shi yana damuna, don haka bana son Sayyidina Hussein yana kuka. Duk wani yana nuna irin so da ƙauna da Annabi sassan ya ta nuna ma Al-Hasanu da Al-Hussein. Hadisi ya tabbata Annabi sassan ya ce Al-Hasan wal Husainu sayyida shababi ahlil janna. Hassan da Husaini su ne shugaban matasan aljanna. Don haka matasa na aljanna Hassan da Husaini su ne shugabanninsu. Don haka yana nuna cewa Hassan da Husaini suna da falala. Kowannen mu yana addu'a yana ƙoƙarin Allah ya sa shi aljanna, amma akwai waɗanda su magana aljanna sun ƙare, kamar irin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Talha, Zubair, Sa'ad, Sa'id, Abdurrahman bin Auf da asharatul mubashshiruna bil janna, dukkaninsu Allah ya musu alƙawalin aljanna. Abu Ubaida, dukkaninsu Allah ya musu alƙawalin aljanna. Mun yi su a cikin shiri na 'Yan aljanna a wata shekarar ta wuce. To haka nan su ma Alhassan wal Husaini su ma sun wuce wurin magana shiga aljanna, su ne shugaban matasan aljanna. Mahaifiyarsu a shirin da muka yi ita ce shugaban matan aljanna kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi. Hassan da Hussein haka suka yi zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Hassan ana ce mai raihanatu, shi ma Hussein Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Alhassan wal Hussein wa raihanati. Hassan da Hussein su ne 'yan lelena, su ne 'yan lecina. Haka suka yi ta zama lokacin Sayyidina Abubakar bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin Sayyidina Umar, lokacin Sayyidina Uthman, lokacin Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Kamar yadda muka faɗi a shirin da ya wuce, lokacin Sayyidina Ali, Sayyidina Hassan yana ta ƙoƙarin gaya ma Sayyidina Ali cewa ya tsaida yaƙi tsakanin Sayyidina Muawiya. Bai bi shawara ta ba, kuma shawara ne ra'ayi. Da Sayyidina Ali Allah ya karrama shi ya ɗaukaka shi da shahada, lamari ya dawo ga Sayyidina Al-Hassan suna Kufa, sai ya yi ya sa road map, kharidatu tariq, ta yaya za a yi a samu zaman lafiya. Don haka aka yi yarjejeniya tsakanin shi gefen da yake jagoranci da gefen da Sayyidina Muawiya ke jagoranci, sai aka sa hannu aka yadda cewa a tsaida wuta. Don haka akan cewa shi Al-Hassan zai sauka. Bayan Al-Hassan ya sauka, sai ya ja ƙani ne Al-Hussein suka dawo Madina. Da suna Kufa domin Sayyidina Ali bin Abi Talib mulki ya fidda shi daga Madina zuwa Kufa da yanayin khilafa tai da yanayin rigingimu da aka samu. To tun da dai dama shugabanci ya kai mu can, yanzu kuma shugabancin baya hannunmu, sai Sayyidina Hassan ya jawo wannan Sayyidina Hussein da muke magana Al-Hussein, sai suka dawo Madina suka zamna. Suka yi zaman su lafiya kalau har lokacin da Sayyidina Muawiya ya rasu. Da Sayyidina Muawiya ya rasu, Sayyidina Hassan ya rasu, Sayyidina Muawiya, Sayyidina Hassan ya fara rasuwa. Sayyidina Hussein yana nan Madina yana biyayya ga ɗan uwa na yaya ne Sayyidina Al-Hassan, yana yi mai biyayya a mubaya'ar da suka yi ga Sayyidina Muawiya. Ana nan sai Sayyidina Muawiya ya rasu. Da Sayyidina Muawiya ya rasu, sai ya ɗauki mulki sai ya baiwa ɗana Yazid bin Muawiya. To nan Sayyidina Hussein ya ce shi kan yanzu kan bai yadda ba. Dama na yadda babanka yana mulki saboda yayana ya sa hannu ya ce mu jaye mun jaye. Yanzu kuma da ya rasu ni ni fi cincinta da mulki ba ya baiwa ɗan shi ba. Don haka ya nuna bai yadda ba, ya ban Madina ya koma Makka. Ɗan lokaci ya zauna Makka, daga nan sai ya fara shirye-shirye, ya sa a je a dibo mai shi mutanen Kufa can suka dinga aiko mai cewa ya shirya ya zo za su taya shi ya yaƙi Yazid bin Muawiya. Wasu sahabbai suka yi ta ba shawarar kada ya tafi, kada ya fita. Cikin su akwai Abdullahi bin Abbas wanda yake ɗaya daga cikin Ahlul Baiti ne. A shiri na gaba za mu yi magana game da Sayyidina Abdullahi bin Abbas da irin ƙoƙarin da ya yi da sauransu. To Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya nuna mai kada ka fita, kada ka yadda ka fita neman mulkin da ya riga ya fita daga gidanku, kada ka yadda. Sayyidina Abdullahi bin Amr bin al-As ya ba shawarar kada ka yadda ka fita, ba daidai ba ne ka fita. Abu Sa'id al-Khudri ya ba shi shawara, manya-manyan sahabbai da yawansu. Abdullahi bin Zubair ɗan uwan shi ya ba shi shawara kada ka fita neman wannan mulkin. Yayanka babanka sai da aka yi faɗa da shi akan wannan mulkin. Yayanka ya ce ya aje ya dawo ana ta yabon shi, kada ka koma neman wannan mulkin. Hatta cikin tabi'ai su Sa'id ibn Musayyib suka ba shawara kada ka fita. Amra bintu Abdurrahman ita ma ta ba shawarar kada ka fita. Amma kaddara ta riga fata. Akwai wanda suka ba shi shawarar ya fita, akwai wanda suka ba shi fatawar ya fita. Ya fita radiyallahu anhu, ya je Kufa wajen neman wannan mulkin tsakanin shi da shi da Yazid da rundunar Yazid bin Muawiya aka yi fada, kuma har ya kasance Allah ya karrama Hussein da shahada a Karbala. Allah ya karrama shi da shahada, kuma Hussein ya mutu a matsayin shahidi radiyallahu anhu wa ardahu. Duk da shawarar waɗanda suka ba shawarar kada ya fita neman mulkin tafi, amma dai ya fita ne akan ijtihadin shi, kuma ya cincinta ya ijtihadi, ya kai matsayin ya yi ijtihadi, kuma ya fita ne akan neman wani abu da yake gani haƙƙi ne nasu, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara ga abin da zai aukuwa, Sayyidina Hussein yayi shahada. Yanzu in mun diba rayuwar Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein, babu shakka abin da Sayyidina Hassan yayi na barin mulkin domin a zauna lafiya ya fi ijtihadin da Sayyidina Hussein yayi na tafiya cewa sai ya nemo shi, ya sa kuma a komatar da wani fada wanda can baya an yi. Sayyidina Hassan ya haɗa mutane, an yadda an yi sulhu an jaye, sannan kuma ya koma. Amma haka Allah ya kaddara, kuma kaddara ta riga fata. Sayyidina Hussein yana ɗaya daga cikin shugabannin matasan aljanna. Amma yau wanda ya diba ya gani, in za a ɗauka a ce Ahlul Baiti ai Hassan ya kamata a yi ma wannan jinjinawa fiye da wadda ya kamata a wa Hussein. Falala ta tabbata ta Hassan ta fi wadda ta tabbata Hussein, tare da cewa dukkaninsu masu falala ne, dukkaninsu ɗiyan na Fatima ne, dukkaninsu jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Amma yadda cikin sahabbai ana cewa Sayyidina Abubakar ya fi Sayyidina Umar falala, haka nan kwaddi ba zai ga cewa Sayyidina Hassan ya fi Sayyidina Hussein falala. Amma duk da haka nan yau masu biya ido rufe Sayyidina Hussein suke biya, suke fifitawa Akan Sayyidina Al-Hasan. Da ba su fifita shi akan Sayyidina Hassan, babu buƙata a ɗauko cewa to ga abin da suka yi na tarihi da kuma abin da ya zo na falala na Sayyidina Hassan ya fi yawa. Don duk hadisin da ya zo yana magana game da falalar Sayyidina Hussein, ya yi magana game da Sayyidina Hassan. Amma Sayyidina Hassan akwai Al-Hassan, akwai hadisan da suka yi magana da falala ta wannan daban, wayanda ba su yi magana game da falalar Sayyidina Al-Hussein ba. Dukkaninsu masu falala ne, dukkaninsu masu ɗaukaka ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu rahama, Allah ya haɗa mu da su a cikin aljanna. A shiri na gaba za mu yi magana game da Sayyidina Abdullahi bin Abbas da kuma irin ƙoƙarin da ya yi, da kuma shi ma Ahlul Baiti ne kamar yadda kowa yake Ahlul Baiti, kuma za mu ji irin gudunmuwar da ya bayar a cigaban addinin musulunci, musamman ta gefen ilimi, ta gefen Qur'ani da gefen hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Anan za mu dakata a wannan shirin. Muna fata ana ci gaba da azumi, muna fata ana ci gaba da haƙuri da tsananin rana da tsananin zafin rana a wasu sassuka na ƙasar nan da ake da wani sashi na ƙasar nan da ake da tsananin rana. Sannan kuma muna kira ga mutane a yawaita karatun Qur'ani da ambaton Allah, a yawaita addu'a. Allah ya haɗa mu da Ahlul Baiti a aljanna. Sai mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.